الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo 9 ga watan Jumada al'ula shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah alaihi salatu wassalam, yinin da ke daidai da 31 ga watan Oktobar shekara 2025 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani ko yadda muka saba a cikin irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar Khalil ibn Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa akan mazhab Imam Malik bin Anas. Wannan mazhab ne na Imam Malik bin Anas. An gina wannan mazhab akan koyi da magabata salihai, kamar yadda Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani yake faɗa cikin risala wa fi ittiba'i salafus salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwaluhu wa istikhraj ma istanbatuhu. Wato tsiran wannan al'umma shine koyi da magabata salihai, kuma su suka fi cancanta ai koyi da su akan abubuwan da ake ta'wili da littafin Allah da sunnan manzo Allah alaihi salatu wassalam, da kuma abubuwan da suka fifitar na ijtihadin su, kamar yadda Ibn Salah yake cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'ah. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake babu bid'a a ciki. Mun san ko yadda manzo Allah alaihi salatu wassalam ya gargaɗi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura suna wanda aka kirkiro bayan shi, kuma kowane bid'a bata ne. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai wanda ke kuma babu bid'a, ga shiga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya ba mu ikon riko da shi. To har yanzu dai muna maganan saki, wanda aka ce rukunuhu sakin rukunan saki guda huɗu ne. Na ɗaya dai ahlun wa qasdun wa mahallun wa lafz. Ya zama mutum ma ya cancanta ya zama yana cikin wanda za su iya saki, ya zama kuma yana da niyyar yin sakin nan, sannan kuma ya zama akwai mahallin da sakin zai auka a kai, sannan kuma shi kanshi lafazin ya zauna cikin lafazin saki ne. Shine za mu tashi da ya ce wasalasu fi battatin, wasalasu fi battatin. Wato in mutum ya ce ma matar shi anti batta, domin ma'anan batta ma'ana qata'a, yankewa, ya qatal isma. Wanda ce matar shi anti batta, to ta saki saki uku, shine wasalasu, yani saki uku ya uku. Wannan saki uku da irin wayannan lafasozi abu ne wanda a immatul arba'a jumhurul ulama suka yadda an tafi a kan shi. Wanda ya sake matar shi da lafuzza da ke nuna iyakan kenan zamansu, to saki uku ne da lafazi ɗaya. Wayansu daga cikin ahlul hadith, domin hadisin da aka rawaito daga Ibn Abbas, Muslim ya rawaito shi, cewa da saki ya kasance a zamanin manzo Allah alaihi salatu wassalam da Abubakar, wato shekara 2 na Abubakar da shekara 2 na khilafan Umar bin Khattab, ya kasance in mutum ya yi saki uku a zama ɗaya, to ɗaya ne ake ɗaukan shi. Sai Umar ya nemi shawarar sahabai, inna nasa qad istajalu fi shay'in kana lahum fihi ana. Mutane sun gaggauta a cikin al'amuran da ke za an ba su sauƙi, an ce talaqu marratan, har sau biyu kai raji'i, sai suka gaggauta. Sai ce to falau amdaituha, Shin in gaggauta in su ma a yi musu wannan hukuncin abin da suka faɗa? Sabai suka yadda duka, sai ya ce an zartar da hukunci. Tun lokacin har yau jamhurin malamai, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, sun ce da Ahmad, duk wanda ya sake matar shi a zama ɗaya, ko ya ce mata kin saku, kin saku, kin saku, ko kin saku so uku ko huɗu, wani ma har dubu yake kaiwa ko in ya hushin, ta saku saki uku, an ɗauke ukun, sauran an ban mishi abin shi. Abin da zan so muku wannan bayani, ina son gaya muku inda aka fara karkacewa. Yau kana tsammanin wani zai zo ya fi wayannan a'imma fahimtar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kana tsammani akwai? An samu. An samu. Su ne masu kiran kansu a wannan zamani, ba na da ba fa, wanda muke kullum ba na ci muku bin salafus salih ba, ba kun sha cikin risala ba, wattiba'i salafus salih, salafiyya daman shine aka gina mazhabin mu, ko ba shi ba? Amma masu kiran kansu yanzu salafiyya ta yanzu almustahdatha, sun san ce a'a, mun ga hadisi, saboda haka ba ruwan mu waye yayi magana, mu hadisin za mu riƙe bundarin shi. Saboda haka maganan Malik, Abu Hanifa, Shafi, Ahmad da fahimtar da suka yi haulal maudu bata shafe mu ba, mu da mun samu riwaya daga Ibn Abbas kuma Muslim ya inganta. Saboda haka mu yau in mutum ya saki matar shi saki 1000 a zaune ɗaya, saki ɗaya ne. Akwai babban fasadi a cikin wannan magana. Shine muke magana jiya, wannan la'anar magabata ne, la'anarsu. Na ɗaya, Ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah yarda da shi, da ya rawaito hadith. Akwai wata qadiya ta Maimuna. Shin ya auri manzon Allah Maimuna yana cikin ihrami ko yana cikin halacci? Duka jamhuri sun ce ya auri Maimuna. Ita kanta Maimuna an tambaye ki da annabi aure ki yaya, ya ce tace bai cikin ihrami. Amma Ibn Abbas sai ya ce yana cikin ihrami ya aure ta. Ya saba mawa, ya saba ma jama'a. Daga baya sai malamai sai su ce to ai wahima Ibn Abbas yayi wahami ne, wahima. To in akan abubuwa tarihiyya yahim Ibn Abbas, me yasa ba za ku ce fi hadhihi alqadiyya kaman wahima? Sannan kuma an san yana da taysir fil fiqh wat tasahul. Abu Ja'far, Abu Mansur Ja'far da ya zo ma Malik ya ce saka littafi mutane, amma ya ce ya tajannab abubuwa guda uku. Tasahul na Ibn Abbas, domin wurin fikihu yana da sassabci da tsananin Abdullahi bin Umar. Wurin fikihu Abdullahi bin Umar yana da tsanani, da shuzuz Abdullahi bin Mas'ud. Mas'ud shi kuma duk in an yi dama sai ya hagu. Kamar misali al-mu'awwidhatayn, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Wurin Ibn Mas'ud su ba ayoyin Qur'ani ba ne, addu'a ce aka saukar. Abu ya kubuce wa Malik a Muwatta, ya kubuce wa Bukhari a cikin abun nan ɗinsu, wani ashaddun nas duk kafin rijal. To dan Muslim ya ruwaito shi, saboda haka suna ganin labudda yi ta'abbad bihi, shine matsalar su. Idan warada abu cikin Bukhari ko Muslim, shikenan iyakan ba a duba abun ma'anar shi.
Saboda haka duk ƙasan da ke bin mazhab kamar Mamlakatul Arabiyya Saudiya, in mutum ya irin wannan sakin ta saku saki uku. Amma ƙasan Misira da yake suna da muyula da ba su riƙe addini da ƙarfi ba, in mutum ya irin wannan suka ce saki ɗaya ne. In mutum yana tattaba ahkam fiqhiyya abubuwa a Misira inda Azhar take, suna da tasahul irin na Ibn Abbas. Saboda haka wannan fatawa wa'yansu malamai sun fara yin ta a nan ƙasan. Abinda za su kawo shine za su rusa salafiya da sunan salafiya. Domin salaf ɗinmu gaba ɗaya sun tafi akan duk wanda ya kuskura ya sake sakin matan shi saki uku a zama ɗaya, to ta saku saki uku, ba zai sake aurenta ba sai ta auri wani namiji. Ko ba haka ba? To ku riƙe wannan hukunci la an taqumu sa'a. Muna nan tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma haka nan uku ne, wa thalatha fi batta wa habluki ala ghabiriki. Habluki ala ghabiriki. Ghabir shine kafadu. Kamar wani kinaya ne da Larabci, igiyar ki tana kan kafadunki, domin an sawara ne mutum da ke kan raƙumi, wannan akalan da yake riƙe raƙumi ko doki, in ka sake shi ya koma kafaɗar raƙumi ko kafaɗar doki, ai ka bar dokin ko raƙumin ya bi inda yake so ko? To wanda ya ce habliki ala ghabiriki, ya gaya matar shi haka wannan karin magana, to ta saku saki uku. Yani bai da wata igiya, domin igiyar duk ya sake mata. Aw wahidatun ba'inatun, wanda ya ce ma matan shi ya sake ta saki wahidatun ba'inatun, da ya haɗa wahidatun da ba'inatun, sai ba'ina ɗin ya rinjaya ya zama saki uku ne. Ma'ana kenan ya sake ta saki so ɗaya marratin wahida, amma guda uku wanda yake ya yanke aure da ita. Saboda haka wannan saki uku ne, a matsayin uku ne duka. Aw nawaha bi khallaitu sabilaki, in ya ce khallaitu sabilak, na sake miki hanya, na bar miki hanya, to wannan yana buƙatar niyya. Wayanda suka buƙaci gabata ba su buƙatar niyya. Habluki ala gabiriki ba buƙatar niyya, da kawai ka faɗi haka mace shikenan ta saku. Albatta ta saku. Amma in ka ce khallaitu sabilaki, to in kai niyyan uku ta zama uku. Aw udkhuli ko ukhriji, in ki shiga gidan ko fita daga gidan, yana buƙatar niyya. Wasalathu illa an yuya aqalla. Haka nan kuma hukuncin da zai zo shi ma hukunci uku ne, sai dai in yayi niyyan abin da bai kai uku ba, in yayi niyyan ɗaya ko biyu to zai iya ɗaukan me yake menene aqalla in lam yadkhul biha, in ya kasance bai sadu da ita ba, amma sai abin da ya niyya. Amma in ba haka ba uku ne, ko da bai niyya ba kuma kawai ya ce ma matan nan wayannan abubuwa uku ne, amma in ya niyyan ɗaya ɗaya ne, in ya niyyan biyu biyu, amma in bai niyya ba uku, in ya niyya uku kuma uku, shine kalmai tati wa dam. Mutum ya ce ma matar shi ke kaman mushe a wurina, ke kaman jini a wurina. Kusa wannan duk Allah ya haramta me cin su. To in yayi niyyan uku uku, in yayi niyyan biyu biyu, in yayi niyyan ɗaya ɗaya. Amma fi madkhul biha, cewa ya wadda bai shige ta ba, amma in wadda ya sadu da ita ne to saki ɗaya ne. Wa wahabtuki wa radattuki ila ahliki li ahliki. Haka nan ya ce wahabtuki, na bayar da ke, na kyauta da ke. To sai a duba ya sadu da ita, in ya sadu da ita sai a ce uku.
Sai ce a'a, ai ina niyan biyu ne, to biyu. A'a, ina niyan ɗaya ne, to ɗaya. To a'a, ni dai na ce wahabtuki, na bayar da ke kyauta, amma ban yi wata niyya ba. Sai shari'a ta ce to an maka uku. Amma wanda bai sadu da ita ba, in ya sadu da ita sai a ce to ɗaya ne. Waranatuki li ahliki, na mayar da ke zuwa ga iyalinki. Na mayar da ke zuwa ga iyalinki. Wannan magana kawai shikenan, saki uku. In bai niyya ba, in ya niyya kuma niyyar shi, amma yanzu kasance bai sadu da ita ba, amma ya sadu da ita to saki ɗaya ne. Eh, ukhruji, udkhuli, eh, tafi gidanku. Eh. Jerin maganar aka shimfiɗa maganar nan da ya nuna haka ne. Amma in babu shimfiɗar magana to sai a mashi haka. Za a bar shi da Allah a kan ayyukan da niyyar shi. Amma ne dole akwai wani abu da ya nuna niyyar shi a cikin magana. Da sa ta yi amma da magana. In ba ba guda da shi magana ba za a yi ba za a wuce ba. Wannan lafin ila ismata li alayki. Mutum ya ce mace ni ban da wata igiya gare ni a kai. A wasu ta mutane ko ko ya ce ta sayi igiya daga gare ni. Illa ila sai dai kulli. Wanda ya
Ba murya ne.
Wanda abubuwan da za su zo kuma shi ma in ya yi niyyar ƙasa da haka mutlaƙan, wato a sakakken hukunci cikin me khallaitu sabilik, na bar hanyanki, na bar miki hanya. Wannan saki uku ne. Sai dan yana da niyyar saki biyu sai a ce to biyu, yana da niyyar saki uku. Kun ga akwai wasu lafuzan da ya faɗa kinaya ce zahira. Anti minni albatta, ba maganan kamar da Hausa ya ce da ni da ke har abada. Kun ga babu wannan, ya sake ta sake uku. Wata kuma kinaya ce khafiya, koyi take, kamar hallaitu sabiliki, To in ya ce fa fi khallaitu sabiliki wa ko wa wahidatun fi faraqtuki, to yanzu kuma ga lafuzzan da in ya faɗe su ɗaya ne, ba uku ba. Wa wahidatun fi faraqtuki, in mutum ya ce mata na rabu da ke, to ɗaya ne. Shi ma nan sai dai ya niyan kuma uku. Wa nuwuya fihi, sai a duba niyyar shi, wa fi adadihi, da kuma adadin shi. Abinda ake wa fi adadihi fi izhabi, in mutum ya ce wa matan shi tafi gidanku, izhabi, tafi gidanku, saki ne. Amma sai ce me kake nufi na adadin? Amma duk wanda ya ce matar shi tafi gidanku to ta saku, amma nawa ne shi ne za ta tambaye shi ne shi. Eh? Eh.
Wannan ne ya ce mata ya saida mata igiyar.
Eh.
Ba za a tambaye ta ita nawa ta siya ba, guda nawa ta siya.
A'a, ya sayar mata, tana so ba ta so ya sayar. A'a, kamar a ce a bar kaza cikin gacinta sai ka ce mutu ya za a dafa a ci. Ka gane magana nake yi? Karin magana ne Larabawa. Eh? Mm. Eh. Ta tafi. A'a, yanzu za a tambaye shi adadin nawa ne kake nufi. To kada ya ce, kada ya ce. Kada ya ce. Eh. Eh? Wa nuwiya fihi wa fi adadihi. Eh. Wa nuwiya fihi, bari mu ga. Wato ana duba niyya a cikin shi da adadin shi fi izhabi wan sarifi. Ina ya ce wa nuwiya fihi. Yace wa inna wa hunuwiya ko? Wa nuwiya ay tuqbalu niyyatu zawj fi iradati talaq wa iradati adamihi. Eh, to ana in mutum ya ce izhabi sai ce me kake nufi, kamar yadda kace Mala Haruna, za a duba niyyar shi, sannan kuma za a duba niyyar shi a adadin shi, fi adadihi, fi izhabi wan sarifi. Aw lam atazawwajaki, in mutum ya ce ban aure ki ba, shi ma sai an duba a gani, za a duba niyyar shi kuma za a duba adadin shi. Aw qala lahu rajulun alaka imra'atun, wani mutum ya ce kana da mata? Fa qala la, sai ya ce bai da mata. To nan ma za a duba a gani me yake nufi da wannan magana. Yana nufin matar shi ɗin nan ya sake ta ne da ya ce bai da? Kuma in ya sake ta me yake adadi nawa ya sake shi ma? Eh.
Wannan mai tambaya, kana da mata a nan, ba kafa ba, amma ba kana da mata a nan.
Dan shi sa aka ce za a tambaye shi niyyar shi ma me kake nufi? Kana da mata? Ya ce ban da ita. To matar kan fa me kake nufi? Ka sake ta ne? Sai ce a'a, ban sake ta ba. To me kake nufi? Sai ina nufin a nan a wurin nan ban da ita a nan. Kaga ya kawo dalili. Eh. Eh. Eh.
Ana kula da al'adar maganar mutane a wurin ba a kula da shi. Domin a al'adar da yawa, al'adar Hausawa, idan abu ya ta'azzara ya yi tsanani da abubuwa sun ce je gidan. Da yawa idan ta je gidan nan yakan biyo baya ne a zauna a ciki.
Akan Eh, to ai shine yanzu muka samu wa nuwiya fihi, abun lafazan da za su zo sai an tambaye shi me niyyanka. Saboda haka wanda ya ce musu matan shi ki tafi gidanku, sai a tambaye shi me kake nufi? Kana nufin ka sake ta ko kana nufin ka je a yi sulhu? Eh, shi ne ya fito, fikin ya fito nan. Eh, wa alaikum salam. Eh.
Ya rage matan. To shi ma Nuhu ya sa tambaye shi, an san ka da mata biyu, ka ce matar ka ɗaya, me kake nufi, ka sake ɗayan ne? Sai ya ce a'a, ba abinda nake nufi ba, ya kawo wani ta'awili, sai a karɓa. In kuma ya ce eh, yana nufin ya sake wajen, sai ce to kuma nawa ka sake ta? Shi ma adadin sai an duba. Allah ya tsare. Wa alaikum salam. A'a, ai ki je gida sai na zo, ki je gida ba zan dawo ba. In dai ki je gida ne, sai an duba me kake nufi da wannan, sai kira shi. Ka turo mata ka ce ta taho gida. Ai sai an ji niyyar shi. Ana yanzu ana maganan a kotu ne fa. Matan za ta iya cewa ni ya rabu da ni, a ce me yasa? Ya ce min izhabi, ya ce min tafi gida, saboda haka ni tafiya ce, ni ya sake ni, yanzu ma na ƙara idda. Sai alƙali ya tambaye shi, to kai da ka ce mata lokacin nan tafi gida, me kake nufi? Sai ce a ina nufin ta je ta huta a zo a yi sulhu. Sai alƙali ya ce to bai sake ki ba. Amma ya ce eh wallahi na ta bani haushi ne, na ce kawai ta tafi, na rabu da ita. Sai ce to ai saki ya auku. To sakin nan da ya auku ɗaya ko biyu ko uku? Ya ce a ɗaya ne nake nufi. To ai gashi nan kuma ta ƙara yadda, je ka sake nema. Kun gane sinariyo hukuncin? Eh. Sai na zo.
Ya faɗa ka har ciwon da ya kama shi har ya mutu a cikin ya faɗi wannan auren.
Eh to tunda sai an nemi niyyar shi a sani tana nan matar shi. Tunda sai an nemi niyyar shi. Tunda babu lafazin saki, kamar farak take, na rabu da ke, tafi gida, na rabu da ke. Babu lafazin ko? Ya danganta ga niyyar shi ko? To kaga wannan duk yana ɗaukan cewa sai na zon ma ya ɗauka ina nan matata, sai na zo a sulhu. Wa alaikum salam. Za ta yi ta kaba kuma tana nan matar shi, kuma za ta yi gado. Wa alaikum salam. Eh? Sai ta ce mai mugun azalimi. Wato nan gaba za ki aure mugu azalimi in na sake ki kenan ko? Akwai sharaɗi kenan. Amma da mudmar akwai sharaɗi cewa in na sake za ki aure mugu, amma nan bai nuna ya sake ta ba. Wa alaikum salam. Haisul musta'ar. Wai mutum ne ya sake matar shi saki uku, sannan kuma ya tura wani abokin shi ko ya yarjejeniya da wani ya ba shi kuɗi ya ce je ka auri wance, ko in ka aure ta kuma ka sake ta. Ni na ga kes irin wannan, aka ba shi kuɗi ya je ya aure abun shi, kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya, sati uku, miji yana cewa a ya mata, ya ce kai mata da daɗi a wura. Shi kenan. Ya aura mishi matar shi. Ai. Tana nan matar shi kuma ya laifi. In ya mutu zai tashi ran tashin kiyama ɓangaren shi a shanye. Eh. Wani? A'a, shi mijin ya yi laifi da ya nemi wani ya auri matar Ya wato ya ba shi kuɗi akan ya sake ta, wannan laifi ne. Amma aure ya ƙullu, kuma mutumin da ya riƙe matar shi ya kyauta.
Amma idan ya yi yadda shi tsohon miji.
In shari'a ta sani za a ce auren bai yi ba, sai ta sake auren wani. Taisul musta'ar, kamar bunsurun da ake aro da ya barbara. To ina muka tsaya ne? Aw lam atazawwajuki ko aw anti hurra aw mu'taqa aw ilhiqi bi ahliki aw last li bi imra'atin illa an yu'alliqa fil akhir. To duk wanda ya ce wayannan abubuwan, ke diya ce, ko ke yantatta ce, ko je ki haɗu da danginki, ko iyalinki, ko ke gare ni ba mace bace, amma last li bi imra'atin innan illa an yu'allika fil akhira, sai dai in yayi ta'liqin cewa ke ba mace ce a wuri na ba in kin fita daga gida, sai dai yayi wannan ta'liqin. To in ba haka ba duka wayannan saki ɗaya ne duka. Wa in qala la nikaha baini wa bainiki aw la milka li alayki, wanda ya ce babu aure tsakanina da ke, aw la milka li alayki, ko neman da wani mulki da ni, babu wani mulki gare ni akan ki, aw la sabila li alayki, ko babu wata hanya kaina, babu wata hanya gare ni akan ki, fala shay'a in kana itaban. Wa'annan babu komai, babu saki, amma in ya kasance itaban ne, yana zarginta ne ko yana tsoratar da ita, to babu komai. Wa illa fa batatun, in ba haka ba to saki ne, saki uku. Wanda ya ce ma mace la nikaha baini wa bainiki, ba wani tsakanina, wannan sarihi. Au la milka li alayki, babu wani mulki gare ni akan ki, ko kai banda iko akan ki. Aw la sabila li alayki, babu wata hanya gare ni akan ki, to fala shay'a alayhi illa fil akhir. Sai la sabila li alayki shine na ƙarshen ba, to shi kaɗai ne in kana itaban, in ya kasance itab ne, wato zarginta ko zargi ko tsoratarwa, to wannan ba koma. Wa illa fa batatun, in ba haka ba to wannan duka saki uku ne. Wa hal tahrumu bi wajhi min wajhiki haramun? Wannan in ya fara da su'al to zai zo da ƙaulani ko ta'wilani. Shin mutum ya ce fuskata ga fuskanki haramun ne, wato fuskata takan haramta daga zuwa fuskanki, wato bai halatta ma ya ganta, domin mata kaɗai ne zaka ga fuskanta, sai dai kuma mutajallat minan nisa, sai macen da yake awa'id minan nisa, wadda yake ta tsufa tukub tukub, ita kaɗai ce ake ganin fuskanta. Macen da ta zama tukub tukub, duk fatan ta yame, shi take ake kallo. Amma shaba yanzu da suke daman akwai fitina. Me fitina? Duk macen da maza in sun kalle ta za su sake kallonta na biyu, to wajibi ne, wajibi ta yi niqabi. Amma in Allah ya mata hijabi ɗabi'i na wanda yake in an kalle ta ba za a sake kallo ba, kaga mata hijabi ko? To ba komai, Allah ya mata hijabi na asali. Yasa ku kwaɗaitar da matanku da 'ya'yanku, ku kwaɗaitar da su akan niqab. Amma in dai ta zama tsohuwa ba a sha'awarta, wannan ba komai, ba fitina.
Nan aka ce nan da aka ce wa hal taharuma min wajhika haram?
Eh, takan haramta.
Yawa, sai aka ce au ala wajhi.
Eh.
Sai aka ce kuma au ala wajhi.
Au ko kuma
Au ala wajhi.
Aw ala wajhiki aini wa alayya, ba ala ba, alayya wajhuki haramun. Ka duba sharhi faltaharum. Wanda ya ce ma mace, tambayan shine, shin takan haramta mace wanda ya ce mata wajhi min wajhiki haramun, aw alayya wajhiki haramun, a kaina haramun ne fuskarki, aw ma aishu fihi haram, ko zai ce abin da nake rayuwa a cikin shi haramun ne, to kasan yana rayuwa tare da iyalin shi. Aw la shay'a alaihi, ko babu komai ka kan shi, ka kaulihi, kamar yadda zai ce laha ya haramu. In mutum ya cewa matar shi ya haram, aw al halalu haram, abin da yake halal ya zama haram, aw haramun alayya, ko ya zama haramun a kaina. Kun san nan duka bai ayyana matar ba, domin wayannan lashe alaihi. Wanda ya kira matar shi kawai ya ce ya haram, amma da ya ce anti haramun, da bambanci. Alhalalu haramun aw haramun alayya, amma da ya ce anti haramun alayya, da ta akwai bambanci. Aw jami'u ma amliku haramun, duk abin da na mallaka haram ne. Walam yurid idkhaliha, amma bai yi niyyar shigar da ita ba, qaulani. To wayannan duk akwai qaulani a cikin wayannan maganganu, a wurin wayannan maganganu. Okay, ta tsaya nan.
Allah ya saka mana.
Wa alaikum salam. Eh.
Akwai masu ba da fatawan cewa idan saurayi ya ga budurwa ma yana neman neman ta da aure, ba ma fuska ba, har ƙaurinta ma ya halatta wai.
Har me?
Har ƙaurinta ya halatta.
To me zai da ƙwaurin?
Ba ma fuska ba.
Ai ya ɗan rage ne wala. Ya yi kinaya. A'a, kai.
Na Abdullahi Ibn Umar da Ummu Kulthum. Wa zalika ad'amu an yu'la bainakum.
Ba abin da bai halatta a jikin mace, ba abin da ya haramta in dai mutum na duban mace.
Ha, farji. Wannan haramun ne. An yadda mutum ya ga fuska, ya ga hannaye, amma ban da wannan duk wani abu haram ne.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Wannan yake tambaya akramakallahu, yake cewa yana neman malam ya yi mai bayani game da riba, abin da ya shafi kayan gona, da kuma shin abin da ya shafi kuɗin banki, shi ma akwai riban ko kuwa? Yace Allah ya ƙara malam lafiya.
To wannan maganar riba, malamai sun ce duk cikin Umar bin Khattab ya ce ya yi fatan da manzon Allah alaihi salatu wassalam bai kaura ba, bai wato bai rasu ba, har sai da ya bayyana abubuwa uku cikin shi, abuwa min abuwabin riba. Duka malamai sun ce duk cikin fiqihu babu babi mai ruɗarwa, mai wahalarwa kamar babin riba. Kai yau cikin minti 5 kana so wannan babin da fi komai waya a maka bayani, ba zai yi ba.
Ya koma makaranta.
Sai dai a koma makaranta. Su ma wanda suke game da kuɗin zamani, duka a'immatul fuqaha sun ce riba ba ta shiga cikin kuɗin zamani banda zinari da azurfa. Malik ne ya tsananta, ya ce makaruhi ne, amma ba irin karahiyancin zinari da azurfa ba. Kuɗi ne ba sa shiga ciki, ba riba a ciki. Don ya za ka yi fitar da riba cikin wannan kuɗin zamani, tunda ba awon shi ake yi ba, kuma ba shi ne kuɗi mi'iyar na kuɗi ba? Ba kwa ganin kullum mun zo mun ce rubu dinar ko ya ƙaru ko ya ragu? To amma rubu dinar yana ƙaruwa, yana raguwa? Yana na yanda yake.
To duk abin da ke karuwa ya ragu haka, ya taya za a yi ƙasar riban shi da rashin riba? Saboda haka ana cewa amwal ghairu ribawi. Haka nan kayan abinci, akwai wanda riba baya shiga ciki, akwai wanda riba baya cikin abinci, ba kowane ne yake shiga ba. Amma dai na kuɗi shine ya fi tsananta. Ɗazu na ji ana maganan pension. Wato in ka ɗauko kuɗin mutane na pension, sai ka ce wai na zaɓi kamfanannuka wayanda ba sa mu'amala da riba ka saka don a raba riba da hasara kenan. Za ka iya dawowa bayan shekara 20 ce hasara aka yi ta yi, saboda haka kuɗinka ya ɓace. In musuluncin kamar yadda ake tsammani ba fiƙihu zai za a yi, in zahiri za a bi, domin kuɗinka ne za a yi business da shi, ko kuma business profit and loss sharing. Amma akwai conventional banking, wannan wani zamani ya zo da shi, yadda ake tsare dukiya na irin wannan mai kasad, mai fluctuating, sai aka yi mata spring, aka yi mata shock absorber, yadda zai tsare dukiyar. To mechanism da aka yi shock absorber ya tsare dukiyan shine wasu ke ganin su ce a akwai riba a cikin shi. In ka cire wannan shock absorber, shikenan dukiyar mutane za ta halaka. Saboda haka in ka ce kamfunan da ba su amfani mu'amala da riba su ne za ka sa dukiyar mutane a ciki. Na ɗaya, kamfunan, maimakon ka sa dukiyar mutane a manya-manyan kamfana kamar irin su NEPA, irin su manya-manyan jiragen sama, irin su me kuma NNPC, irin manya-manya inda za a juya kuɗi a samu, sai ka ce a'a, zan sa su a wani ɗan kamfanin yin furniture. Mun san wani ɗan Turki can zai yi kaga ka takaita ma mutane inda za su yi mai investment. Sannan in ka saka shi a irin wayannan kamfanin, ba maganar loss, shi mai pension din shi zai loss, ba maganar loss, kuɗinka na nan yana ƙaruwa. Amma wannan kana iya zuwa gobe a ce kuɗinka ya salwanta. Kamar yau ne in ce ma mutane ku zo don Allah mun yin missiles, mun yin projectile missiles, intercontinental missiles, ce a'a, ka ban mu yanda manzon Allah ya ban mu da takobi da wa ribatul khayl. Kaji ma Qur'ani ya ce ribatul khayl, a hau dawaki ana yaƙi. Sai ce musu a'a, wannan iyakan ƙarfin zamanin su ne, to mu kuma sai mu duba me iyakan ƙarfin zamanin mu mu yi, shine bin sunna. Kun fahimta? Kamar da muke maganan, na ji hankalin wasu ya tashi da na ce ya kamata musulmi suna yin spirit da alcohol domin ana amfani da su. A'a, to tsaya ku ji wani abu. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir, ko? To bari mu ɗauki dam. Halal ne a ci? Haramun ne. To yau an yi accident, an kai asibiti, mutum ko da aka zo ya zubar da lita 1.5 na jini. Me ya kamata mishi?
Ƙara mai jini.
A ƙara mai jini, ko? To tunda ya zama a ƙara mai jini, ya zama wajibi kuma a yi blood bank. Tunda ina za a samu? Dole a yi blood bank, a zo na ɗiban jinin mutane, ana abin nan, ana sama mutane jini. To haka duk abin da yake ana amfani da shi, to kuma wajibi ne a samu a cikin al'umma fardu bil kifaya fa, sai wani yana yin shi. Ba zai zo muna neman spirit sai mun fara zuwa wurin arna ba mu nemo. A cikin fiqh ana cewa wai in kashin kifi ya liƙe maka makogwaro, kai kifi, to wai an san in ka kurɓa giya yana wucewa, sai aka ce in jarinka yana shan giya, to sai ka je ka ce ya baka. In har dai magani ne shan giya, magani ne na masu haɗe abubuwa, to ya zama wajibi al'umma a yi wata giya ajiye asibiti na irin masu wannan abu, in sun zo a ba su su me ba fara zuwa neman waye yake shan giya.
A gari ba.
A makwabta.
Wallahi mutane, wallahi muna da matsala. Eh.
Wannan ya ce malam.
Eh. Eh. Akwai wani abu, me yasa ake zakka? Me yasa ake zakka? Ina tambayan ka, me yasa ake zakka? Ya zaka ga dukiya, duk dukiyar da ka tara kai mata zakka ka cire wannan, ya tsarkake wannan me? Dukiya.
Al'amari da wuski. Kuma wajen kuma dole in ka sa a hydraulic ba zai yi ba. Inda turawan suka yi su. Idan ka sa hydraulic ba zai yi ba. Dole sai ka sako wuski, ka sako wuski, ka saka.
A mota.
In ka sa motar wuski, Yes.
Kai mechanic ne? Kai mechanic ne? Mechanic?
In ka sa motar wuski sannan ka ɗauka. Kuma sa wuski ba zai yi ba. To yau mutanen mu an yi ta faɗa akan wannan shekarun baya akan cewa dole ba za ka so wuski ba zai ka dole ka sa da kuma
A'a, ka sa whisky cikin ƙarfe. Ina ruwan in zai aiki ba wani abu.
Bal an ce wai da mai saya da sayarwa da wani giya ta wutar.
A'a, a'a, mai saya ya sayar don a sha, shan aka hana. Amma in akwai wani amfanin shi kuma amfanin ya rinjayar da cutarwa, to shari'a ta yarda ya yi amfani da shi iyakan amfani. Sai dai menene ake cewa ad-darura tuqaddar bi qadariha. Kaga yanzu kayi ne don kawai ka gyara motar ka, to ta tsaya wurin gyara motar. Kada kuma a wuce da ita a fara cewa a ɗanɗana. Eh? A ɗanɗana ko yana da ƙarfi.
Wannan ya ce akan makalla, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, mutum ne ya yi niyyar sakin matar shi, sai ya rubuta takarda amma bai riga ya ba ita matar ba, kuma bata ga takarda ba. Ya ce shi malam, ya hukuncin wannan abin yake?
A zuciyar shi ya yi niyyar sake ta, ya sake ta.
Har rubuta ta, har rubuta.
Ta saku. In ya
Ta saku. Alhaji Shaibu mai adashi yana fama da rashin lafiya, kawo muna fata a sa shi addu'a. Akwai ɗaya daga cikin iyaye waɗanda muke aiki na addini wadda ake kiranta Maman Unguwar Rimi, Allah ya mata rasuwa, don haka za a kawo gawarta zuwa a jima nan masallaci.
Nawa yi wannan?
Muna fatan Allah ya mata rahama, mu kuma Allah ya kyautata mu. Eh? Eh? Mene? Oh. Afuwan malam. Mai maganar riba ya yi ƙoƙari, akwai abin nan yana Salisu Masta sallama, akwai kaset kaset wanda malam ya magana a riba wajen kusan guda 9. Don haka insha Allah in ka je za ka samu wannan amsa. Bismillah.
أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام. اللهم ارفع قدرنا في الدنيا والآخرة. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن هكد الهاكدين ومن شر الحاسدين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.